الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا ترى وتر ربيع الأول، hijira ta babba a 8 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 9 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad, shine Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu bayna tashayyu wa tasawuf ardun wa naqd. Wannan shine majalisi na 41 ga wanda suke da littafi. 50 ko? To darasi na 50 haka ne. Darasi na 50 daidai ko? Muna shafi na 176. A duba muna shafi na 176. An ga gurin? Inda malin yake cewa amma an mabda nash'ati tasawufi, amma dangane da wato yadda sufanci ya taso ya fara, fa innahu mahallu khilafin, wannan mahalli ne na saɓani, laysa bainal ulama wal mu'arrikhin fahas, bai kasance tsakanin malaman tarihi ba kadai, bal a'a, bainal mutasawwifina al muntasibina ila al ilmi, hatta tsakanin sufayen sai da suka yi saɓani wayaushe sufanci ya fara. Mimma kutiba mimman kataba ko fi tarihi tasawufi, cikin wanda ya rubutu a cikin tarihi na yaushe sufanci ya fara, wa fikirihi da tunani akan sufanci kadiman wa hadisan da da yanzu. Faktalafu, sai suka yi saɓani fi mabda'ihim, a yaushe sufanci ya fara, min nahiyati tarihiyya, ta ɓangaren tarihi, wa fi makani nasha'atihim aidan, a wani guri kuma ma sufayen suka fara. Wala'alla sababa hadha al-ikhtilafi, ba mamaki sababin wannan sabanin, anna sufiyyata fi mabda'ihim, sufaye a mabda'insu, kanu afradan, sun kasance bayan suna ɗaiɗaiku, wa auza'an, sai kasance jama'a ne wanda yantashiruna, suke yaɗuwa, huna wa hunaka, nan da can, fi atrafil bilad al-islamiyya, a ɓangarorin garuruwa na musulunci. La tarbatuhum rabitatun, wato wata igiya wacce bata daure su ba, sannan wala tajma'uhum dawabitun sulukiyya aw ilmiyya aw akhlaqiyya, sannan wata ƙa'ida ta suluk ko ta ilimi ko ta ɗabi'a bata tattaro su ba. Wala yadummuhum makanu, sannan wani guri bai tara su ba, aw marji'un, ko wata makoma, yaquluna ilaihi, wanda za su koma zuwa gare shi. Li'anna tasawufa kama kana fi bidayatihi, domin sufanci kaman yadda ya kasance a farkonsa, la yazidu ala tazahhud wa ta'abbud, bai karu ba akan abin da ya shafi da'awar gudun duniya da da'awar bauta, wa mukhalafati ammatin nasi, da sabawa gama garin mutane, fi tarkil mubahati, wajen barin ababen da suke na halal ne, min al-mata'imi, na ababen abinci, wal malabisi, da tufafi, wal masakin, da gurin zama. Abinda ya halatta a shari'a, cin abinci mai kyau ko sa tufafi mai kyau ko zama a guri mai kyau, sai mutum ya ƙaurace masa da da'awar cewa ba zai ta'amali da waɗannan ba saboda tsabar gudun duniya. Alladhi wafaqa qillata ilmihim, wanda wannan abin ya dace da ƙarancin ilimin su ne, bis sunani, Ta hanyar sanin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal athari, da asarai na aiki wanda aka ruwaito daga sahabbai, sannan wa jahalahum, da kuma jahilcinsu, bi ba'd al ahkam shar'iyya, da sashen hukunce hukunci na shari'a. Sai ya zamanto kawai abu Allah ya halatta sai ka haramta wa kanka da sunan cewa kana taka tsantsan da duniya, ko kuwa? Yawwa. Mimma auqa'ahum, wanda wannan shi ya aukar da su, fi shay'in, cikin wani abu, min al-guluwi, na wuce gona da iri, bi ba'dil jawanibi, a wani bangarori, min al-ibadati, na ibada, wal akhlaqi, da kuma ɗabi'u. Mutum ya ɗora wa kansa wata ibadar da sahabban annabi da annabi ba su rayu akan irin wannan ibadar ba, sai wannan da sunan cewa gudun duniya yake yi, shi yana da tsoron Allah. Duk yadda za a baka tarihin wani, an gane, wai wannan tsuwar da take daga ina ne? Min aina atatna hadhihi musiba? Eh, ta yawa ne? Ba rage ta mana. Eh, jan ne? Jan ne ke kara? To, tuge ta kan kar ta dinga kawo mana tashwishi, ko kuwa ba na ji ba? A to, an gane. To, wanda yake wato nuna ainihin wato haka din, mimma auqa'ahum fi shay'in min al-ghuluw fi ba'd al-jawanib min al-ibadati wal akhlaqi. Idan an baka tarihin wani, an ce saboda tsabar bautar Allah ko bacci bai yi, to sai ka ce to ba mamaki duk yadda aka yi ɗabi'arsa ne haka Allah ya yi shi. Ka san Allah na yin mutane ɗabi'u daban-daban ko? Da wani a ɗabi'arsa Allah ya sa bai cika bacci ba, ko ya kwanta baccin zomo zaka ga yana yi. Duk inda ya kwanta minti 4, 5, ko motsi ko leda aka motsa firisi ya tashi, ba baccin yake yi ba. Sai a ruwaito, sai a ce maka a tarihin wani ya taɓa shekara ko bacci bai ba. To shikenan, Allah ya saka mar da alheri da wannan ƙoƙarin, amma dai a dawo, shin babban mai gida gaba ɗaya yana bacci ko bai yi? Yana yi. Ya faɗa da bakinsa ya ce nakan yi bacci sannan in tashi in yi me? In yi sallah. To haka ba za mu yabe shi da wannan wa rashin baccin ban ma dama Annabi Muhammad yana yi, ma dama sahabbai suna wa. Ta yanzu wannan wani ɗabi'arsa ta rashin bacci sai kuma ya sunnantar da shi in yana da mabiya. Ga wanda Allah ya sa shi ɗabi'arsa kowa ya ɗan gira, shi yanzu zai ɗebi kirim, sai ya ce sai ya juyar da ɗabi'a ka yadda shi a ɗabi'anta Allah ya yi shi ba bacci ya ce ka yi ba, to kai ma fa sai ka koma baka bacci ba. Ina zai yi? Ba zai taɓa yiwa ba. To wannan shine wa bi tatabbu'i, da bibiya, wasu qira'in nususi, da wato karatu ya gobe ta hanyar tabbatar da nassoshi a tarihiyya na tarihi, wadda da kasirun min albahisina, da yawa daga cikin masu bincike suka samu cewa an nasmat tasawuf, sunan sufanci, utlika fi awwal al-amri, an faɗe shi ne a farkon al'amari, ala afradin muayyanina, akan wasu ɗaiɗaikun mutane, fi nisfi as-sani min al-qarni ath-thani al-hijri, a tsakiyan ƙarni na biyu na hijira. Sun masha isti'maluhu, sannan amfani da wannan kalman ya yaɗu, ba da zalika, bayan wannan, bi fataratin min zamani, na wani lokaci na zamani. Wa qad zakarat al-masadir, littattafan tarihi na asali sun ambaci salasata asma'in, sunaye guda uku, bi itibarihim awwal man utlika alaihi ismu sufiyya, wanda akan su aka fara faɗin kalmar sufanci, wa urifu bihi, kuma wa'annan mutanen da malaman tarihi suka faɗa su uku, akan su ne aka san wannan. Wa hum, sune Abu Hashim al-Kufi, Abu Hashim al-Kufi, wanda ya rasu hijira ta 150. Ana ganewa? Hijira ta nawa? Ta 150. To da haka yanzu inda za a tambaye ka, kana ɗalibin karatu, wani malamai ne aka fara sakin kalmar sufanci a kansu? To malami na farko shine Abu Hashim al-Kufi, ya rasu shekara ta 150. Wa Jabir bin Hayyan, ya rasu shekara ta 200.
Ko 208. Wa Abduka Sufi, wannan ya rasu 210. To wayannan malaman su ne ake tadawuri a kansu cewa itlaqin kalmar tasawuf akan wayannan malaman aka fara: Abu Hashim al-Kufi, Jabir bin Hayyan, sai wa Abduka Sufi. Amma Abu Hashim faqad tarjama lahu Abu Nu'aym fil Hilya. Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, mujalladi na 10, shafi na 255, yayi tarjama sa ala annahu min al-awliya'i, ta yana cikin waliyai, min ahli zuhud wa tasawuf, yana cikin ma'abuta zuhud da sufanci. Fi hini, a lokacin da annal masajir shi'iyya, in ka koma masajir na littattafan Shi'a, tadhkuruhu bit-ta'ani, tana ambata wannan mutumin da suka, wa tajrihi shadidaini, da kuma tajrihi, tsakanin sukan da tajrihi waɗanda suke masu tsanani guda biyu, sufanci. To da in ka koma za ka samu duk hukuncin da kaga 'yan Shi'a na ma ahli sunna yanzu, shine fa hukuncin da suke yi wa sufaye in ka karanta littattafan 'yan Shi'a, in dai ka karanta littattafansu. Wanda ya karanta Al'anwarun Nu'maniya na Ni'matullahi Aljazairi zai ga haka. An fahimta yi? Amma yau yadda abubuwa suka lalace, wasu da yawa daga cikin wanda suke da'awar tasawuf sai kaga sun fi kusanci zuwa ga 'yan Shi'a, kuma har suna iya fitowa su faɗa. Wai sai su ce wai san Ahlul Baiti ya haɗa su, ko yana san Ahlul Baiti ya haɗa su, uhu eh. Wa amma Jabir bin Hayyan fa inna shi'ata ta'udduhu min kibarihi. Amma shi wannan Jabir bin Hayyan din, su 'yan Shi'a ma suna ƙirga shi cewa nasu ne. Wa annahu ahadul abwab min ashabi Ja'far as-Sadiq, ɗaya daga cikin ƙofofi ne na mutanen Ja'far as-Sadiq. Wa annahu kana yakhdumuhu, yana wa Ja'far as-Sadiq hidima, wa yata'allamu minhu, ya ma koyi ilimi daga gurinsa. Wa annahu allafa fi az-zuhud wal mawa'id kama allafa fi at-tashayyu ulumihi, yayi ta'alifi a cikin lamarin zuhudu da wa'azuzzuka kaman yadda yayi ta'alifi a cikin abin da ya shafi shi'anci da iliminsa. Kaga malami na biyu wanda ake itlaqin sufanci a kansa, Jabir bin Hayyan, yan Shi'a sun ce nasu ne saboda yayi rubutu akan abin da ya shafi lamarin shi'anci. Wa amma Abduka faqad kana zahidan mutasawwifin wa kana shi'iyyan galiyan fi tashayyu. Wannan shi kuma na uku ya kasance yayi da'awar gudun duniya, sufi ne shi, sannan shi'iyyan galiban ko galiyan, yana da guluwi fi tashayyu. Kenan kaga cikin malamai guda uku da aka fara itlaqin kalmar sufanci a kansu, malami na farko shine Abu Hashim al-Kufi, na biyu Jabir bin Hayyan, na uku Abduka Sufi. To da ainihin wato Abduka Sufi da Jabir bin Hayyan, wa'annan suna da alaka da shi an ci ga kuma rigar sufanci. Wannan shine abin da ya yi, wannan shine abin da ya ainihin wato faru. Wasu ya a cikin zikir haƙula istalata, to da sannu zai zo ambatan wa'annan guda uku min shay'in min at-tafasili, wani bayani zai zo daki daki, fil mabahath al-awwal, a bincike na farko, min al-bab salis, na babi na uku, insha Allah ta'ala, in Allah ya so. Waja'a, ya zo, fi da'iratul ma'arif al-islamiyya dhikru ha'ula'i thalatha, ambatan wa'annan guda ukun ya zo, ala annahum min awaili, suna cikin na farkon man urifu bismi tasawuf fi tarikh al-islam, wayanda aka san su da sunan sufanci a tarihin musulunci. Kun ga Jabir bin Hayyan, Abduka Sufi, sannan sewa Hashim al-Kufi. Wa'annan mutanen guda uku, wancan ya rasu 150, wannan 200 ko 208, sannan wannan ya rasu nawa? 210. Wa'annan mutanen, ɗaya 'yan Shi'a sun soke shi, sun yi tajirihinsa, biyu kuma 'yan Shi'a sun yi da'awar cewa nasu ne, amma kuma ga su da riga tawa ta sufanci kuma ga shi'anci, kamar yadda yanzu ma ana samu. Kaga mutum zai ɗauki rigar sufanci ya sa, amma kuma ga shi'anci tattare da shi. Ana samun wannan. An fahimta yi?
To shine sai ya ce wa yadhkuru Muhammad bin Yusuf al-Kindi al-mutawaffa, wanda ya rasu, ya ambata ba da sanati, bayan shekara ta 355, as-sufiyya, ya ambaci sufiyya. Fa yaqulu, yana cewa zaharat bil Iskandariya ta'ifatu, al-Iskandariya wata jama'a ta bayyana, yusammuna sufiya, wanda ake kiransu sufaye, ya'muruna bil ma'ruf fi ma za'amu, suna yin umarni da abu mai kyau cikin abin da suka faɗa, wa yu'ariduna sultana, sannan suna fito na fito da sarakuna, fi amrihi, cikin al'amarinsa. In shugaba ya ba da umarni ya ce a yi kaza, su ce ba za a yi ba. Kamar yadda malanta ta koma yanzu a Najeriya, in kana so ka tara mutane, to ka koma zagin shugabanni da cin mutuncinsu. Ba haka ma wani malanta yake ba yanzu a ƙasar nan, ko ba shi ba ne? Da wanda ya gama karatu sai ce to akwai bayanin ƙarshen karatu, to ka jira ka gani. Wasu matsaloli zai fitar na ilimi, su kuma jahilai haka suke so, ko ba haka suke so ba? Duk wanda ka gan shi yana taratsi, yana hawa kan mutane, ɗauke shi, auna shi a ma'aunin ilimi, suwaye ɗalibansa, me yake karantawa na ilimi? Za ka samu babu. Amma kuma tun da jahilai sun naɗa shi sun ce malami ne, to shikenan ya tabbata wa ya tabbata malami ne. Har rashin adalcinmu ya kai ga wani lokaci ko alherin shugaba kake faɗa wanda ya tabbata yayi, kana kallon mutane da aka ga fuskokinsu babu daɗi. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko haka wani? Abin da aka yi so shine ka dinga cewa to, amma kana juyawa kana faɗan aibu, da aka ga mutane har tsalle ake ana kabbara. Eh, kullum an je Saudiya an dawo, sai a ta ba da labarin ƙasar. Amma baka taɓa zuwa Saudiya akan mumbari ko ka haɗa da ɗan ƙasa yana muguwar addu'a ga shugabannin ba. Limaman kullum a masallatan hamsa salawatu a harami ba addu'ar da suke sai Allah ya shiri shugabannin. Da ku kuma kullum kuna addu'a kuna ce Allah ya tsine musu. Ya za a ga daidai? Eh, to addu'ar ma in ka ce mutane su yi ta kirki ga shugabannin, ita kanta wannan ma wani gani yake siyan ka akai. Ai abin da ya kamata kai algata malam, ai Allah ya tsine musu albarka kawai, ai ta kwarara musu tsima. To wanda dama zaka bari jahilai su za su naɗa ka a ma'aunin ilimi, to ka shiga uku. Ina rantse muku da Allah, daga fara karatun nan zuwa yanzu, da yanzu zan ɗauki wata ɗaya duk inda muke karatu, duk wata ɗaya, duk kullum a ji akwai wani sabon update da zan zo da shi da takaddu, in ba da labarin irin badakalar da aka yi, in ce a guri kaza an kwashe kuɗi kaza, an yi kaza, an yi kaza, in zo da takaddu ina ɗagawa. Billahi lazdin da muke karatu sai kaga motoci da mashina an zo ana fakin ba gurin tsayawa, ana cewa to yanzu wani malamin Allah ya bayyana, duk garin nan ba mai faɗar gaskiya sai shi. In kaga yadda yake cin uban shugabannin nan, abin sai ya baka mamaki. To amma in na zo na ci ubansu ta wannan hanyar, faɗa min dan Allah me zai canza? In ma aka matsa lamba daga ƙarshe mutane suka yi kabbara aka kama malamin aka kulle, kuwa sai watse fa. Shi ya dawo kan shigo? Wala ga mutane suke yi, gani? Fatara'asa alaihim rajulun minhum, sai wani daga cikin su ya zama shugaba, yuqalu lahu, ana ce masa Abu Abdurrahman as-Sufi. Thumma yadhkuru, sannan ya ambaci cewa anna zalika, wannan abun, kana, ya kasance a shekara ta 200 hijiriyan. Wa yaqulu, yana cewa fa wallauha Aba Abdurrahman as-Sufi, sai suka shugabantar da shi. Fa balaga min al-fasad bil Iskandariyati, daga nan sai ya kai na banna a garin Iskandariya, wal qatl, da kisa, wan nahabi, da kwacewa mutane duke su, malam yusma bi mislihi. Shi da aka naɗa shi shugaba, da ya zo sai kisa ya biyo baya, kwacewa mutane dukiya ya biyo baya, irin abin da ba a taɓa jin irinsa ba a baya shi ya zo yana yi. Wannan a cikin kitabu al-walatu wal qudatu a shafi na 162 da kuma shafi na 160 da nawa, 160 da ainihin wato huɗu. Shine abin da mutane ba sa so su ji. Eh, Ba su gyara ba, suna so kuma sai an gyara. Eh? Yau ka diba ka gani, adalci da insafi kaɗai na magana mi, amma abin ya gagare mu, ya zamanto sai a hankali. Yanzu maganan sulhun nan da ake ta yi, don ku gane wasu Asadu Sunna ne matsalarsu.
Gaskiya ne, suna da yawa.
Mu dai Allah ya taimake mu tunda mun zamanto mabuɗi na alkhairi. Dama manzon Allah ya faɗa cewa inna minan nasi, akwai daga cikin mutane, mafatihan lil khairi maghaliqan lishari. Shi yasa muke cewa Allah ka sa duk inda muke mu zamanto mabuɗi na alkhairi, mu zamanto makulli na sharri. Wallahi ko yanzu abin da Bahaushe ke cewa kasuwa ta watse, dan kole mai rabanci ya ce. Ko? Dan tarihi zai iya ruwaitowa cewa yanzu akwai adadi na mutane da muka same su cikin matsala wanda ya kamata su mutu, muka zama sababin kuɓutar rayuwarsu. Yana da bambanci da wanda ya yi fatawa, fatawarsa ta zama sababin tafiya lahira. To yanzu kwanan nan a jihar Katsina, banda akwai ƙaramar hukumar Batsari, akwai Jibiya, akwai Ɗan Musa, akwai Safana, sannan akwai wata local government kwanan nan ta biyar wanda kowa yana kallo da malamansu, ko akwai mai Kurfi, da malamansu da sarakunansu da 'yan siyasarsu a waɗannan local government ɗin suke jagorantar a kira ɓangarorin a zo a zauna. Ai kowa yana ganin zaman da ake a social media ko? To da Allah, Asadu Sunna ne ya je gurin ya jagoranci zaman sulhu? Me yasa a can ɗin da ake zaman sulhun ba a magana? Me yasa? To ko ranar Juma'a ne ko? Kuma bincike ya nuna a can ɗin da suke yin wannan zaman a matakin local government, dukkan inda aka je daga ran da aka zauna da sunan sulhu ko sasanci kamar yadda suke faɗa, akan samu ƙaranci ko kada an ja layi daga ranar wani bai sake mutuwa ba. Lala ya zama alheri ko bai zama ba? To amma ka gani wasu suna faɗa cewa shekara 9, 10 gona bai zayuwa, hanya wata hanyar ma ta zama hanyar mutuwa binta. To amma kaga da yake can ɗin ba Asadu Sunna ba ne ya je jagoranci, masu soke-soken dan Allah kaji suna suka a can?
Ba sa yi.
Wasu ma ba su san an yi ba ko? To muna roƙon Allah, Allah ya ci gaba da faɗaɗa abu. Mu ko ba mu zami ba, kowa yi zai jagoranci, in dai al'umma Allah zai taimaka ta zauna lafiya, a daina zubar da jinin mutane, hanyar duk wanda Allah ya ga dama ya sa abin nan a hannun shi, kowa ya Allah ka sa abin a hannun shi. Mu shine fatan da muke. Ko ba musulmi ba ne. To sai magana yanzu kwanan nan wata yarinya wai ta je ta ciwo turanci na ɗaya Ingila. Ko? An dawo ana maganan cewa wai an ba ta 200,000. Mutane na ta magana wai an wulaƙanta ta. Ba a yi daidai ba. Da aka kira ni na ce wallahi ta gode ma Allah ma da ta samu 200,000. Saboda me? Kakkumanta wani gwamna daga cikin gwamnonin nan yanzu da aka ce an samu matsala, an kashe mutane. Lala da ya tashi ya je ta'aziyya, mutanen da aka kakkashe a gurin nawa ya ɗauka ya bayar a madadin kowane mutum da aka kashe? A'a, 500,000 ne. Eh?
Na'am.
Dubu nawa?
500.
500,000.
Na'am.
Kuma wannan ana magana kowa ya san a gida a ƙauye ana saurin aure, da wuya ka ga mutum da mata ɗaya in ba sabon aure ba ne, matashi ga 'ya'ya. A je gidan a ɗauki ₦500,000 a ce an ba wannan gidan tunda an kashe mutum ɗaya a gidan, ba la'akari da matan da 'ya'yan da ya bari ba. Kuma kusan wannan abin ya zama kamar ittifaƙi ne. Da ran da aka kashe, ina ganin cikin Ramadana muna wajen tafsiri, akwai inda aka samu wannan problem ɗin. Jirgin sama ya kuskure ya sako bam. Ɗaya daga cikin ciyamomin da ne waya da shi ya faɗa min cewa ai yana wani uzuri ne ya je, mutanen da aka samu wannan issue ɗin kowanne za a bashi 500,000 biyar. Yanzu tsakaninka da Allah, maganan dai diya a Najeriya ka ce a biya, kai ma ka san maganar wa.
Wannan banza ce.
To wa'inda fa cikinsu ne suke cewa sai an yi yaƙin nan, Shine hanyar murƙushe matsalar nan. Su ne kuma waɗanda in an yi mutuwa, an kashe mutane, za su je su ɗauki ₦500,000 su bayar a madadin wanda aka yi aka kashe. To mu da muka ce a zauna lafiya, kar a kai ga da sunan yaƙi a kashe ka, a ya ɗauki 500,000, ba abin da za ta tsina nama. Shi yasa da aka zo ana ta magana, na ce wallahi a gode ma Allah ma da aka bata 200,000, dan ita turanci ta ciwo, dan ga wasu ransu ya tafi, amma nawa ake ba su? 500,000. Rai ya tafi, ana ba da dubu nawa? 500,000. Kaga sai ta gode ma Allah, ta ciwo me. Allah ya samu dace. To irin waɗannan abubuwan suna nan. Sannan magana ta gaba bayan wannan, masu bugo min waya da sunan an kama ɗan uwansu, ba zan shiga duk wata magana da take da alaƙa da kuɗi ba. Kwanan nan an kama wani a wata jiha, kuma malami ne ma na addini. Suka bugo min waya suna so in shiga. Na kira su, na fara musu nasiha su ji tsoron Allah. Suka ce min wallahi su wanda suka je suka kama ba su san malami ba ne. Su wani ne ya buga musu waya ya ce a zo a ɗauke shi, an ɗauke shi za a samu miliyan 100. Informa wa fikum samma'una lahum. Kuma suka ce min daga inda suka taso zuwa garin da suka je suka ɗauki mutumin nan, kafin su je su dawo tafiyar kwana 4 suka yi a mashin. Amma wani matsiyacin yana zaune cikin gari, yana rayuwa tare da su, ya buga waya ya ce a zo a ɗauke shi, idan an ɗauke shi za a samu miliyan 100. To ko da na riga na shiga maganan, na samu sun fara maganar kuɗi. To duk wanda ya bugo min waya, in an fara maganar kuɗi da wasu ka sani, ba zan shiga ba. Ba abin da ya daman da negotiative da wani in an kama shi akan tattauna maganar kuɗi nawa za a bayar. Idan an kama, abin da zan in magana kuɗi ba ta shiga ba, in yi nasiha ga waɗanda suka kama, in sun duba girman Allah, sun duba girman abin da muke faɗa, su saki wanda suka kama. Kuma wasu in mun masa nasiha a haka, wallahi suna ji kuma suna sakin wanda suka kama. Amma duk wanda ya je fara magana kuɗi ko an je an kai, tunda wannan aikin da muka yi na ƙarshen nan, kwato mutanen nan 130 da muka yi, ba maganan kuɗi da ya shiga tsakanin su da shi ba, ba da shi wasu suka so su ɓata aikin ba, su nuna cewa ba a yi ƙoƙarin komai ba, ai sai da aka biya. To duk wanda aka ka, in zan iya nasiha, dama mu alaƙar mu da kowa, ko jami'an tsaro sun sani, shine nasiha. Maganan kuɗi tsakanin kai da wani, an kama ma ɗan uwa, in kun fara kai ta shafa, ni bata shafan ba. Kuma duk wanda aka kama ɗan uwan shi ya mun magana, da na ji an fara maganan kuɗi tsakanin ku da su, wallahi fita zan yi, ba ruwana, ba abin da ya daman da wannan. Wanda haka duk wanda aka kama mai ɗan uwa suka je suka fara maganan kuɗi, kan ma ka bugo min, dan wallahi ko ka bugo ba zan shiga ba. Yawa, wannan ita ce magana ta gaskiya. An gane? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kaga sai ya ce thumma yadhkuru wa fi da'iratil ma'arif al-islamiyya anna abdaka huwa awwalu man luqiba bis-sufi. Shi wannan abdaka ɗin nan na ƙarshe kenan ko, wanda ya rasu hijira 210, shi aka fara walƙabi da sufi. Wa kana al-lafzu yawma idin yadullu ala ba'd az-zuhari shi'iyya bil Kufa. Wannan lafazin a wancan lokacin yana nuni akan sashen wasu mutane da suka yi da'awar gudun duniya wanda suka jingina kansu da shi'anci a Kufa. Wa ala rahaqi, sannan akan wata jama'a min as-sa'irina wayanda suke ainihin wato tasowa bil Iskandariya, Iskandariya. Wannan ya faɗe shi a Da'iratul Ma'arif al-Islamiyya, mujalladi na 5, shafi na 277. Sai yake cewa wa yanussu al-Imam Ibn al-Jawzi anna isma at-tasawuf qad zahara. Ibn al-Jawzi ya nassanta a littafinsa Talbis Iblis a shafi na 201, yake wanda ya rasu hijira, ya ce qad zahara qabla sana, ya rasu ya bayyana kafin shekara ta 200. Wa yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yana faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 11 shafi na 5, ya ce inna lafdha sufiya lam yakun mashhuran fil qurun thalatha. Wannan lafazin Na sufanci bai shahara ba a wayancin karnukan guda uku. Wa inna mashtahara takallumu bihi ba'da zalika. Sai ya ce ya shahara ne wannan sunan bayan wa'annan lokutan. Wa yaqulu aidan, yana faɗa, innahu fi asna'il mi'ati thalitha min al-hijrati, wato yana cikin tsakiyar a shekara na 300 na hijira, min al-hijra, abbara al-ba'd, wanda sashi suke faɗarsa suna nufin an zuhud bit tasawuf, sai su faɗi kalmar me wani tsallake ne? Eh, shekara ta 200, ban gane ba. Al-mi'ati saniya, a shekara ta 200 na ce uku ko? Eh, innahu fi asna'il mi'ati ath-thaniya, shekara ta 200 min al-hijra, abbara al-ba'du an az-zuhud bit tasawuf, wanda wasu sukan yi ta'abiri su faɗi kalman zuhud da ma'anar sufanci. Wa utliqat kalimatu sufi ala ba'd al-mutazahhidina. To daga nan sai ake faɗan kalmar sufi akan wasu sashi waɗanda suka ɗora wa kansu gudun duniya. Li'anna lusa suf, saboda sanya tufafin da ke da alaka da gashin dabbobi, kad kasura fihim, ya yawaita a cikin su. Kaga wannan cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 11, shafi na 29. Wal hasilu, malam ya ce abin da ya tabbata, mimma taqaddama, daga abin da ya gabata, anna tasawuf utliqa ala ba'd al afradi, kalmar sufanci an faɗe shi akan wasu ɗaiɗaiku, fi asna'il qarni Thani al-hijri, a tsakiyan ƙarni na biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walakin ishtahara lafz, sai dai wannan lafazin ya shahara, wa tawassu'a fi itlaqihi, sannan faɗansa yayi faɗi, lam yakun illa ba'dan ida'il quruni as-thalathati al-ula min al-hijra, wanda bai ainihin wato yanki ba sai bayan ƙarni uku na hijira. Fattasawuf, sufanci, lam yu'raf fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan kalma ba a santa a zamanin annabi ba, wala fi zamanin sahabatihi al-kiram, sannan ba a santa a zamanin sahabbai ba, wala fi zamanin tabi'ina wa atba'ihim rahimahumullahu ta'ala, ko zamanin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Wa awailul mutasawwifa, farkon maganar sufanci, alladhina ishtaharu bi hadha al-ismi, wanda suka shahara da wannan sunan, wa laqabahum an-nasu bihi, ko mutane suka yi musu laqabi da su, hum min ahli al-inhirafi, su ne ma abuta karkata, al-mat'un, wa'inda ake suka, fi dinihim, a cikin addinin su, wa amanatihim, da amanarsu. Wa kulluhum min ahli al-Kufa, kuma dukka daga cikin mutanen Kufa, daga nan suke. Dama Kufa gidan bala'i shi ko nan ne inda annabi ya nuna ya ce ha huna yatlu'u qarnu shaytan, daga nan kahon shaytan zai fito. Eh, wa hiya baladu tashayyu war rafdi wal gulu, dama gari ne na shi'anci da rafidanci da wuce gona da iri, ko kuwa? Wa hadha ar-ra'yu, wannan ra'ayin, fi tahdid nash'atihim wa zuhurihim, wadan yaushe ya taso, yaushe ya bayyana, huwa shine qaulul bahisina, maganar ba su bincike, min ahlil ilmi, daga cikin ma'abuta ilimi, wal mustashrikina, hadda al mustashrikuna, orientalist, illa man shazza, sai wanda ya fita ka'ida, min al munharifin al mutasawwifa, cikin waɗanda suka karkace masu maganar sufanci, alladhina da'abu, waɗanda suka tafi suka wato ɗabi'antu akan wannan, wa ma zalu, ba su gushe ba, yuhawiluna, suna ta ƙoƙarin, ya isi na rabta hadhihi bid'a, ba za su ɗebe tsammani ba wajen ƙoƙarin ala ɗaura alaƙa ta wannan bid'ar ta sufanci bi asirin nabi, da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ƙarfin bala'i sai sun tirsasa wa mutane cewa dole sai an yarda sufanci yana da asali tun a zamanin annabi. Fasiraju Tusi, wannan malamin Siraju Tusi wanda ya rasu 378, aqada fil Luma baban, ya kulla babi a wannan littafin nasa a shafi na 42 da shafi na 43. Wa bayyana fihi, yayi bayani a ciki cewa anna lisma, wannan sunan, kana ma'arufan qabla al-islam, wai sananne ne tun kafin ma musulunci ya zo. Wa kana yunsabu ilayhi ahlul fadli was salahi, Wai wannan sunan ma ana jingina shi ga ma'abuta falala da gyara, nagartattun mutane. Summa zahara fil islam, sannan sai zai bayyana a musulunci ba da zamanin tabi'ina, bayan zamanin tabi'ai. Wa amma iktifa'uhu zamanin sahaba, amma boyuwar da wannan sunan yayi a zamanin sahabbai, kaga fa tun kafin musulunci akwai shi, amma annabi ya zo bai san da shi ba, sahabbai sai bayan zamanin tabi'ai sannan sai sunan ya sake bullowa. Wa adamu tasmiyati sahaba, da dalilin da yasa ba a kira sahabbai bisufiya da sufaye ba, in fa inna ma huwa li hurmati suhbati wa sharafiha, wai saboda alfarman a kira ka sahabi da darajarta ta fi ƙarfi, shi yasa ba zai yi ba a kira sahabbai da sufaye, amma sunan akwai shi a ɓoye tun kafin musulunci yake ko yawwa. Kamar yadda zaka je ana cewa annabi shi ya ba da ɗariƙa ko, amma in ka tambaya me yasa sahabbai, sai wani ya ce maka ai sahabbai sun fi ƙarfin su ɗariƙa tun daga su gawa ga su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin kuma addini Allah ya riga ya kulla alaka cewa man yashaqiqir rasula min ba'da ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra, wanda ya bi tafarkin da ba nasu ba, wallahi to duk abin da sahabbai ba su da alaka da shi da sunan addini, to bai kamata a ce a ɗauko shi ba a zo a lizimta ma al'umma shi, kuma a ce wannan abin ya zama addini. Ka gani, sai yake cewa wa adamu tasmiyati sahaba bisufiyya fa inna ma huwa li hurmati sahaba wa sharafiha, wa innahum nusibu ila sahaba ila suhbati, an jingina su ne zuwa ga soba allati hiya ajallul ahwali, wanda ita ce mafi girman kowane irin hali. To shi yasa nake faɗa nake cewa banda sunan musulunci kana iya amsa sunan aiki. Kai ka yi ƙoƙari aikin ka ya dace da sunan da ka kira kanka. Ana ganewa? Dan ka san akwai wanda suke samun rudani. Yanzu sahabbai ba sunan su musulmi ba? Ba sunan su mu'minai ba? Akwai ɗabaka na almuhajiruna ko babu? Akwai ɗabaka na al'ansaru ko babu? Akwai? Eh, akwai. Sannan kaga ana kiransu sahabbai saboda suhubantaka na annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa amma Abubakar al-Kalabadhi, wanda ya rasu 380, faqad kana akthara jur'atan min salafihi. Shi wannan mutumin ya zamanto ya yawaita ƙarfin hali akan magabatansa, as-sufi as-sabiqi, wato sufi wanda ya gabata. Fa innahu rabata as-sufiyyata wat tasawufa, shi ya kulla sufaye da sufanci bis sadr al-awwal al-mubaraki, da zamanin farko min hadhihi al-umma, na wannan al'umman. Ya nuna cewa kai, wannan malamin da ya ce ai wannan suna na sufanci akwai shi tun kafin annabi, har annabi ya zo akwai shi, wa inna ma bai bayyana ba sai zamanin tabi, ya ce ina ai. Wa yaqulu fi wasfi sahabati, sai ya faɗa a cikin siffanta sahabbai, sai ce fahamu anillahi, sun fahimta dangane da Allah, ko fahimu anillahi, sun fahimta dangane da Allah, wasaru ilallahi, sannan suka koma zuwa ga Allah, wa a'radu ko amma siwallahi, sannan suka kawo da kai da duk abin da ba Allah ba. Kharaqatil hujuba anwaruhum, wanda hasakinsu ya keta hijabobi, wadalat hawla al'arshi absaruhum, sannan idanunsu ta dawo tana kallon gefen al'arshin Allah. Fahum ajsamun, su jiki ne, rauhaniyun, wa fil ardi samawiyun, wato su jiki ne a ƙasa amma rayukansu tana sama. Thumma yaqulu, sannan ya ce adanuhum wa'iya, kunnuwansu tana kiyayewa, wa asraruhum safiya, sannan kuma asiransu, zuciyarsu a tsarkake take, wa nuqutuhum, sannan sifansu khafiya, boyayya ce, safawiyatun sufiyatun nuriyatun safiyatun. Kaga wato safawiyatun ma'anan sun yanke dangane da abin da ya shafi zuwa ga ibada, sufiyatun ga sufanci, sannan nuriyatun ko safiyatun ga kuma haske mai tsarki.
Wa wada'i'ullahi baina khaliqatihi, kai su ajiyan Allah ne tsakanin halittun Allah. Wa safwatuhu min bariyatihi, sannan su zaɓaɓɓu ne cikin halittun Allah. Wa wasayahu li nabiyihi, sannan su wasiyar annabi ne. Wa kabayahu inda safiyihi, sannan su ɓoyayyu ne a wajen zaɓaɓɓunsa. Hum fi hayatihi aslus suffatihi, su a rayuwarsu su ne asalin mutanen sufa. Wa ba'da wafatihi khiyaru ummatihi, bayan annabi ya rasu su ne zaɓaɓɓun wannan al'ummar. Wannan ya zo a cikin at-ta'arruf li madhhab ahli at-tasawuf, shafi na 26 da 27. To kaga abin da ya ƙoƙarin waye kulla cewa wayancan sahabban suna da alaka da sufanci. Sai malam ya ce haka da yazu hada sufi, wannan sufin haka ya faɗa. Wa yuzawwiru al-haqa'iqa, yana jujjuya abubuwan da suke tabbatattu. Fa yansubu as-sahabata ila hadhihi al-bid'ati allati atallat bi ra'siha ba'da as-sahaba, yana jingina wa'annan sahabban zuwa ga wannan bid'ar da ta bayyana bayan me? Bayan sahabban manzon Allah, bi zamanin ba'idin, da zamani mai tsawo. Wa yakdhibu fi qawlihi, yana ƙarya a cikin maganganunsa, yana cewa anna Ahlus suffati, su Ahlus suffa, kanu khiyar al-ummati ba'da wafatin nabi, su ne wai zababbin al'umma bayan rasuwar annabi. Sai malam ya ce wa hadha qaulun mukhalifun lima alaihi ahli sunnati wal jama'a, wannan magana ce wacce ta saba ma abin da ahli sunna ke kai fi tabdil sahabati radiyallahu anhu, wadan fifikon sahabbai, domin kowa ya san akwai ɗabaƙa na al'asharatu al-mubashsharuna wa to ba sa cikin ahli suffa. Haka ne? Abubakar bai cikin su, Umar bai ciki, Usman bai ciki, Sayyidina Ali bai ciki. To ya zai zo ya faɗa ya ce wai bayan annabi ya rasu kuma waɗannan su ne zaɓaɓɓun al'umma? Idan su ne zaɓaɓɓun al'umma kenan, waɗanda suke ahalus sufa su Abu Huraira sun fi su Abubakar daraja kenan. An fahimta ai. Wa amma Abu Nu'aym faqad sarraha, shi Abu Nu'aym ya fito fili, fi muqaddimati hilyatihi, a muqaddimar littafin Hilyatul Awliya, qa'ilan, yana mai cewa kitabu, littafi ne, ya tadammanu asamiya jama'atin, wanda ya ƙunshi sunayen wata jama'a masu ɗaukaka, wa ba'da ahadisihim, da sashin hadisansu, wa kalamihim, da zance a kansu, min a'lamil muhaqqiqina min al-mutasawwifa, daga cikin manyan malamai muhaqqiqai daga cikin sufaye, wa a'immatihim, da shugabanninsu, wa tartibi tabaqatihim, da kuma wato tartibi na ɗabaqarsu, minan nusaki, wato na masu ibada, wa mahajjatihim, da hanyarsu, min qarnis sahaba, sai ce tun daga zamanin sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, wa tabi'ihim, da waɗanda suka bin su, wa man ba'adahum mimman Arafa al-adillata wal haqa'iqa, da waɗanda suka zo bayan su wanda ya san dalilai da abin da yake tabbatattu, wa bashara al-ahwala wat tara'iqa, sannan yayi mubashara da halaye da kuma hanyoyi. Wannan ya zo cikin Hilyatul Awliya, mujalladi na 1, shafi na 3 da shafi na 4, tunda a muqaddima ne. Sai ya ce farahimallahu Ibn al-Jawzi, Allah ka ji kan Ibn al-Jawzi, alladhi qala an Abi Nu'aym, wanda ya faɗa dangane da Abu Nu'aym, ya ce walam yastahi, Abu Nu'aym bai ji kunya ba, an ya zukura, ya ambata, fi sufiyati, ya ce a cikin sufaye, Ababakarin wa Umar wa Usman wa Aliyan wa sadati sahaba. Shi Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya da ya tashi ya matsawa ga baki ɗaya, sai ya ɗauko Abubakar da Umar da Usman da Ali da shugabannin sahabbai duk ya ce sufaye ne ma. Ba shikenan a ci gaba da ya matsa ba ko kuwa? Shi yasa kaga malam ya ce Ibn al-Jawzi ya faɗa akan a cikin Talbis Iblis a shafi na 204 cewa wa farahimallahu Ibn al-Jawzi alladhi qala an Abi Nu'aym, ya ce wa lam yastahi an yadhkura fi sufiyyati Ababakar wa Umar wa Usman wa Ali wa sadati sahaba. To kaga in ko ya tabbata Abubakar sufi ne, Umaru sufi ne, Usman sufi ne, Sayyidina Ali sufi ne, shugabannin sahabbai sufaye ne, dan Allah bai zama dole duk mu zama sufaye ba? Eh, ai kaga ya kamata duk mu zama sufaye, bai kamata tsaya ana ta rigima akan abin da Abubakar da Umar da Usman da Ali suke kansa ba, ko kuwa? To shine sai ya ce hada, wannan kenan. Wa qad at'aba Abu Nu'aym nafsahu, Abu Nu'aym ya gajiyar da kansa, wa ghayrahu, da waninsa, Fi dhikri, a cikin ambatar tarajima saqidi min al-mutasawwifa, wajen ambatan waɗanda suke faɗaɗɗu daga cikin mutasawwifa al-munharifina, waɗanda suke karkace. Yace wa nulahizu, za mu lura cewa annahu fi tarjamata Ali bin Abi Talib, wajen tarjama Sayyidina Ali, balaga fi dhikr al-ahadith al-mawdu'a, ya kai makura wajen ambato hadisai na ƙarya, allati tafuhu minha ra'ihatul guluwi, wanda kana jin su zaka ji kanshin wuce gona da iri, fi fada'ili, a cikin falalar Sayyidina Ali, wa makanatihi, da matsayin Sayyidina Ali, wa uluwihi, da matsayin wa da kuka Sayyidina Ali. Kuma ko yanzu ba haka in shi ake yi ba, su ta janyo hadisai na ƙarya, ka ce ƙarya ne, su ce maka maƙiyin Ahlul Bait ne. Ko ba haka suke yi ba? Haka suke yi. Kaga mutum ya zo ya ce maka wai an faɗa a cikin falalar Sayyidina Ali hadisan da Annabi bai taɓa faɗar waɗannan falalolin ba akan wani wanda ba shi ba. Alhali kuma in ka duba za ka ga kusan duk falalar da za ka kawo ta Sayyidina Ali, Annabi ya faɗi irin wannan falalar ga wani sahabi ba. Saboda tsakaninmu da Allah, shin ana samun daraja a gurin Allah ne da dangantakarka zuwa ga wani, ko ana samun daraja a gurin Allah ne da imaninka da aikinka? Imani dawa. Saboda ka'idar inna akramakum indallahi atqakum. Don ko ana samun daraja ne da aiki ba da jingina zuwa ga wani ba. Shi yasa sai na alhayyabar duniya bai taba daga kansa ya yadda ba abin da ya inganta na rayuwarsa, ya yadda cewa da shi da sai na Abubakar ɗaya suke. Dan mun ce ko da Allah ya aiko Annabi a Makka, shekarun Annabi da shekarun sai na Abubakar tazarar su shekara 2. Sai na Abubakar yana da shekara 38, sai da na Ali yana da Annabi yana da shekara 40. A daidai lokacin da sai da na Ali yana yaro. Tsakaninka da Allah a lokacin taimakanka adalci, da sai na Ali da yake yaro, ko da Allah ya aiko Annabi, da sai na Abubakar da ke shekara 38, wa kake tsammanin zai fi ba Annabi gudunmawa? Har Annabi ya bar duniya fa lokacin shekarun sai na Ali ba su kai shekara 40 ba, shekara 30 da yan kai ne ba. Abin da ya tabbata ba. A daidai lokacin da sai na Abubakar shi kuma yana da shekara 61 a duniya, ko da Annabi ya bar duniya. Bai taɓa ruwaitowa ba, aikin sama ya ƙaryata haka. Amma ɗazun nan nauyin ɗan Shi'a yana faɗa, an bugo mai waya, yana program. Maganganunsa ba daɗi, amma su suke madarar shi'ancin da babu siyasa a ciki. Da aka zo kan maganan Umar, sai da aka ce ma la'anatullahi alaihi. Aka ce a muna so mu sani dangane da Abu La'atal Majusi da ya kashe Sayyidina Umar. Sai ya ce ai Abu La'atal Majusi da ya kashe Sayyidina Umar ai babban waliyin Allah ne. Annabi ma ya mai bishara da aljanna. Wallahi haka ya faɗa. Saboda haka ya yi aikin da ba a taɓa yi ba a musulunci na kashe Sayyidina Umaru. Saboda haka Allah ya ba su albarkar Abu La'ata, Allah ya sa su samu dama su je ziyara kabarin shi, su je can su nemo tabarruki da wanda fa ya kashe sai na Umar ba. Sai ya ce Umar munafiki ne. Saboda haka ya kashe munafiki, amma fa yana faɗa cewa Umar munafiki ne. A daidai fa yanzu da nake magana da ku fa, ba ga fa Umar ɗin nan a kabari, ga Annabi fa. An zo an rabawa Annabi su a cikin kabari. Yanzu kwanan nan na ji ana ta rigima da mallawan da wata yarinya, ko ana maganan yayi ƙarya ne, menene menene. Ni na ga bidiyon maganar da ake yi, ba kowa zai gane sanda ta faɗa ba cewa ta yi zagi, cewa ta yi ta je ta kalli ko menene, ko munafiki na ɗaya da na biyu da na uku ne, amma a tamsiliya. Duk wanda ya koma maganganun Zakzaky zaka ga yana faɗa cewa yaransa ya je makaranta ana koya mai wasu mutane waɗanda ba a ma san su ba, wanda a isharar da yake ka san Abubakar da Umar yake nufi da waye. To ni ban san waɗanda Annabi.
Ahlus sunna ko kai ne limami a nan, wanda ya ce maka Abubakar da Umar suna kwance da Annabi, ya ce wanda ya kashe Umar ma ya yi jihadin da ba a taɓa yi ba, yana so ya je can kabarin shi ne ya nemo albarka. Kuma na rantse maka da girman Allah, babu wani ɗan shi'a wannan da ba ita bace aƙidarsa, sai dai taƙiya ta haɗa shi faɗa. Saboda ka har rana suke warewa ta murna da farin ciki ran da Abu Lu'lu'a al-Majusi ya je kashe sai na Umar. Haka fa suke yi fa. Da shi yasa yawon da na ga ana ta yi na haɗin kai za a yi. Ni maganar da Sheikh Muhammad Sheikh Abdulwahab ya faɗa, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan matsayin da ya faɗa, ni na yadda da shi gaskiya. Muna kanta. Yawwa. Ba yadda za a yi yanzu a ce an zo za a yi haɗin kai da sunan musulmi, ɗan Kala Kato ya taho. Ya ce duk hadisan Annabi ƙarya ne. Ba yadda za a yi a zo an ce za a yi haɗin kai, wanda ke kallon Abubakar na kwance da Annabi munafiki ne, Umar ma munafiki ne, wanda ya kashe shi ya yi jihadi, kuma ka ce a zo a haɗu. Ko? Amma matsayin da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a ya tsaya akan wannan fahimtar 100% ni ma ina tare da shi. A kuɗin bayanan da yi. Ko? In za a yi raddi tsakanin waɗannan ɓangarorin da ko a gwamnatance an yadda musulmi ne, ɓangaren Izala da ɗariƙa, to a mutunta juna, a yi raddi na ilimi, a daina zage-zage, ko kuwa? Sannan a daina kafurta mutane ba bisa ƙa'ida ba, a bambanta tsakanin takfirul fi'il da kuma alfa'il, a bambanta. Sannan in matsalar ƙasa ta taso wacce za a haɗu a yi magana da murya ɗaya, wannan matsayin da ya faɗa na yadda. Fahimta kuma lana amaluna wala kuma amalu, ko kuwa? Dan ya faɗa ya ce a mutunta juna wajen raddi, a raddi na ilimi, a daina kafarta juna, wannan me laifinsa? To wannan matsayin da ya faɗa, wallahi 100% ni ma ina tare da shi, ko ba gaskiya ba? To yanzu ina muka tsaya ne? Kaga sai ya ce walam yastahi, sai yake cewa wa ghairi zalika wala adri, ban sani ba, halista da haminar rafida, wayannan hadisan da ya kago wanda suka wuce gona da iri da sunan matsayin Sayyidina Ali daga 'yan Shi'a ya kawo su, am afadahum huwa, ko shi ya fa'idantar da su, wa tahafahum bi tilkal athar al mawdu'a wal mawqufa, ya ba su tsaraba wayannan asarai wa'anda suke marfu'ai da mawqufai, allati yastaniduna ilaiha, wanda 'yan Shi'a ke dogara akanta, fi dhikri fada'il Ali, wajajen ambatan falalar Sayyidina Ali na ƙarya waɗanda ba su yi ba, ba su tabbata ba. Yanzu ahli sunna ko hadisi na goyon bayan su. Yanzu a cikin lamarin Muawiya akwai hadisai da aka kawo da yawa wanda suke tabbatar da falalarsu, amma ba za ka ji su a bakin mu ba dan ba su inganta ba. An fahimta yi? Hatta shi kansa sai na Abubakar din, akwai hadisai da dama da suka zo dangane da falalarwa sai na Abubakar, amma ba za ka ji su a bakin mu ba dan ba su yi ba, dan ba su tabbata ba. To shine sai yake cewa amma al-Qushairi fa yaz'umu, yana faɗa cewa ko mu tsaya nan? To bari mu tsaya a nan. Allah ya sa mu dace. 51 za mu tashi ko? Magana ta ƙarshe da zan yi akan waɗannan lamura da suke faruwa a yanzu, kamar yadda na sha faɗa nake cewa duk inda muka je da sunan a daidaita wata al'umma tana rikici da rigima, ma dama gwamnati za ta ce a koma mutanen da suka samu matsala a gyara su, za mu sake komawa a gyara. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, ya ce wa aslihu za ta bainikum, ku gyarawa tsakaninku. Rikicin mata da miji ma yakan faru, zaka ga ba rana ɗaya ake ƙare shi ba, ballantana rikicin da ya kai an ɗauki makami an kashewa, an kashe juna. Matsala ta ƙarshe da nake so mutane su sani, su yi adalci. Ku rabu da masu jifar mu da dukkan kalmomi na banza. Yadda kaga Allah ya faɗa ya ce fa amma zabadu fa yadhhabu mai jufa'an wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ardi. Abinda zai amfani mutane shi yake tabbata a bayan ƙasa. Asalin farigiman nan, maganganun da muke ta yi fa, wata al'umma ce fa muka ce ai mata justice, ai mata adalci.
A yi mata wa adalci. Sai wasu sai suka dawo suna cewa wai kana goyon bayan ta'addanci bisa ga zalunci. Ina mamaki, in kai ba jami'in tsaro ba ne, ka je ka bincika maganan nan da nake yi ko zan yi ta a yanzu. Dukkan jihohin nan da ake rigingimun nan, tun daga jihar Niger da jihar mu ta Kaduna da Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi, babu wani gwamna da bai san cewa ana afka ma Fulani waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Babu. In kai baka sani ba, su suna da report akan wannan abin da nake maka magana yana faruwa. Sai muka ce masu ɓannan nan sun haɗa ɓangarori ne wajen huɗu. Akwai masu siyan musu da makami, kuma wani lokaci masu siyar da makamin har a cikin lalatattun jami'an tsaro ana samun su. Akwai masu siyar musu da ƙwaya, akwai informer, kamar yadda na bada misali ɗazu, na ce gashi wannan malamin addini ne aka zo aka ɗauke shi, amma su ko da suka ɗauke shi ba su san wa suka ɗauka ba, wani ne kawai ya ba su labari ya ce su zo, in an ɗauke shi za a samu miliyan 100. To yanzu muƙaddara da Allah, wanda ya bada informan nan aka zo aka ɗauki wannan malamin, idan aka kama shi, tsakaninmu da Allah mai adalci, in an kama shi a matsayinsa na wanda ya laifin infomanci, a matsayin ɓanna ya yaɗa a ƙasa, tsakaninmu da Allah, wannan laifin nashi na infomanci ya shafi matarsa da ɗansa da mamarsa da babansa da ƴan uwansa, yayye ko ƙanne, ko shi da ya infomancin shi ta shafa? Shi ta shafa. So kaga in bata shafi ƴan uwansa ba, ina kuma ƙabilar da ya fito cikinta? To wannan fa justice ɗin fa shine fa abin da ƙabilar Fulani ta rasa a Najeriya. Idan an kama wani ɗan bindiga, sai a ce to ya shafi babansa da mamarsa da matarsa da ɗansa da yayyansa da ƙannansa da ƙabilar da ya fito. Duk hukuncinsu shine a yi mai a kashe. Dan Allah ka faɗa min, da irin wannan rashin adalci ya za ƙasa ta zauna lafiya? Wannan in an kama wani jami'in tsaro lalatacce yana musu safarar makami, tsakaninku da Allah, ya shafi matarsa da babansa da mamarsa da ƴan uwansa, ko shi ya shafa? Yanzu aka ce a majami'an tsaro hukunci gaba ɗaya saboda wannan, an majami'an tsaro adalci? Wannan fa shine justice ɗin da muke cewa a yi. To wani bai san komai sai ya koma gefe, sai ya ce a'a, ai wai shi yana so ma wai ya san me aka yi musu, wai ba ya komai ba. Zan ba da misali yanzu, tunda na san akwai waɗanda alladhina yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir. Din da muka je muka yi ƙoƙari al'umma ta zauna lafiya shekaru 10, wasu hanyoyin ba sa biyuwa, noma ma ya kasa yiwa, an samu an yi noma bana. To akwai waɗanda ni suna nan suna jira Allah ya sa a samu matsala. In an samu matsala sai su dawo gefe, sai su ce to ai dama sun faɗa, sun ce ba su da wa, ba su da amana. Ko ba akwai masu jiran wannan ba? Wallahi summa tallahi, a matsayin mu na al'ummar musulmi, mutum ko bai da addini, ina muka kai wala yajrimannakum shana'anu qawmin alami i'dilu huwa aqrabu min littaqwa. Kaga ƙarshe mutum ko bai da addini, amma Allah ya ce kada kin wasu mutane ya sa ku ki musu wa adalci. Ku yi adalci, adalci zai kusanta ku zuwa gaba, zuwa ga tsoron Allah. In ba nan da muka dage da wannan wa'azin ba, aka yi ta yi, aka yi ta yi, wallahi a baya watakila da ko a masallaci ka ga Bafulatani ko a cikin gari, wala kana jin wani abu a ranka dangane da shi, gashi kuma dan uwanka ne musulmi, gashi bannar da ake bai da alaka da ita, watakila wani ya ma cutu da bannar sama da yadda kai ka cutu da ita, amma kuma kana mai kallon cewa shi ma ɗin da ka gani a masallaci ya kamata a kashe shi, hukuncin hukuncin wa'incan. Dan Allah, ina adalci a ciki? Eh, to yanzu kwanan nan sulhun da aka je aka yi a Birnin Gwari ta zauna lafiya. Yanzu ko kun san cewa daga lokacin da muka je Birnin Gwari aka yi sulhun nan, a watan farko da muka je aka yi sulhu, akwai ɗaya daga cikin mutanen nan ana ce masa Alhaji Malam. ‘Yan sa kai daga jihar Naija suka hauro Suka zo suka kashe mai 'ya'ya biyar, suka kore mai garken shanu duka. Ciyaman na Birnin Gwari, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake jajirtacce ne, tsayayye ne, ya bi aka iya gano shanun, aka dawo da su. Mu aka naɗa a matsayin kwamiti, muka je muka mai ta'aziyya, muka lallashe shi, muka ba shi haƙuri. Tsakaninku da Allah, 'ya'ya biyar fa aka kashe mai, lokaci da aka kore mai shanu. To daga lokacin da aka yi sulhun nan zuwa yanzu, muna da rahotanni 'yan sa kai na tsallakowa daga wasu gurare su shigo yankin Birnin Gwari, sun kashe musu mutum sama da 30. Tsakaninku da Allah, yanzu da za su ce ba za su haƙura ba sai sun rama, me zai faru? Abu ba lalacewa zai ba? Idan ya lalace, kowa ne zai ji tsoron Allah ya fito ya faɗi matsalar daga ina ta fara abin ya lalace? Ko dama masu jiran bala'i ya faru da mu, abin da za su koma shine ba za su faɗa asalin abin da ya haifar da matsalar ba, suka dawo suka ce sai sun rama? Ko za su koma ne suna cewa ai dama sun faɗa, sun ce ba su da wa, ba su da amana? Haka za a koma ana yi. Shi yasa kiran da muke zuwa ga gwamnati, 'yan sa kai da waɗanda suke kafawa da local ɗin waɗanda ake kafa su a matsayin ƙananan hukumomi, inda ana kafa su ne don tsaro, to ba abin da za su ci gaba da kawowa sai rashin tsaron da ya musu a zo. Ba ma su kan aikin da kana ba da misali a nan, na ce akwai ƙanin Alƙwara, akwai ire-iren su, zaka ga da jami'an tsaro suke aiki. In sun kama, miƙawa jami'an tsaro suke, in dai ba exchanging fire akai ba. Akwai sojan da ne magana da shi, ya ce min ko a Boko Haram idan ana faɗa, idan mutum ya taho in ba makami a jikin shi, in yi surrender ba a kashe shi. Ya ce ɗaukan shi ake a kai shi wajen intelligence na soja, sai sun yi bincike a kan shi, don ta yi wani a dajin ma da ya zama ɗan Boko Haram ɗin, tirsasa shi ‘yan Boko Haram ɗin suka yi suka sa shi ya ɗauki mataki. Amma dan Allah ku ba mutum dama, ku ce da ya ga mutum in yana zarginsa kawai ya kwantar da shi ya yanka shi, kuma ku ce kuna so wai da wannan rashin adalcin wai ƙasa ta zauna lafiya. Yanzu wannan Kacalla ɗan Sa'adi ɗin da muka je muka karɓo mutum 30, 130 a hannun shi, da muka je, ai ba wani kuɗi ya ce mu yana buƙatar sai an kawo ba, mun ba shi kafin ya saki mutanen nan. Wasu garuruwa ya lissafa a Ƙaura Local Government, ya ce mutanensu ba su da ikon su shiga waɗannan garuruwan. Suka ya ce da mace da ƙaramin yaro da tsoho da matashi, duk wanda tsautsayi ya sa ya shiga garin bai dawowa. Da mutum ya shiga garin, kama shi ake a kwantar da shi a yanka. Kuma wannan magana in kai baka santa ba, jami'an tsaro sun san wannan abin. Kuma waɗanda abin ya shafa mun dawo mun faɗa masu cewa ga koken mutanen nan. Sun ce shine kawai matsalar su, a bar su su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, jama'a su su shiga gari su yi harkokinsu, ba za su sake taɓa kowa ba. Dan Allah, mai laifin wannan? A'a, sai kuka ce a'a, wannan magana ƙarya ne, ba a komai ba, a yi musu komai ba, ba abin da aka yi. To tunda ba za a yi adalci ba, to ka faɗa min ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? Wannan shine abin da muke buƙata. Sannan kirana na ƙarshe, hatta jami'an tsaro wayanda suke lalatattu a cikinsu, wayanda ake amfani da su a kowane ɓangare, su ji tsoron Allah tsakanin ci musu shanu da murjuna musu a hanya yin ababen da bai dace ba, in dai ana so a yi mai a zauna lafiya. Amma na san mafi yawancin koke-kokensu za ka ga asali ba akan jami'an tsaro ba ne. Muna addu'a wanda Allah ya ɗora mu wa'annan nauyin, Allah ka ba su ikon sauke nauyin nan. Mu dai mun faɗa, Allah ya sani. Idan wannan maganar da na faɗa na ce a yi ma wata al'umma adalci, mai laifin cikinta shine mai laifi, wanda bai yi laifi ba kar a hukunta shi da laifin wanda ya laifi. In shi za ka fassara da goyon bayan ta'addanci, ka ci gaba da tafiya a haka, mu ma mu tafi a haka. Ran da duk aka haɗu gaban Allah ya yi hukunci, a ga waye ɗan ta'adda tsakanin mu da kai. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.